In Allah da kuma muna sa ran in mun sauke asal usul za mu saka littafin babanmu da ake ce masa Na'am. Shi ma mun sauke, kafin dai a sauke za mu yi shawara kuma wanda za a sake sawa, da haka da haka har mu fahimci dai littattafan, ko ba gaskiya ba. Abu na gidanku baka san shi ba, ina ga abin da ciwo ko sai nawa za ka sani. To kafin ka san waje ya kamata ka san cikin gidanku. Ai za ka yaro daga gidansu in ya tashi sai ya gane 'ya'yan gidansu tukunna, sannan daga baya in ya fito waje sai fara gane na waje ma na ɗaya da ɗaya. To a yanzu a halin da ake ciki na gidan namu ma ba mu gama sani ba bare mu fito waje. Shi sa muka ce tukun mu aje duk wani littafi da muke karantawa dare da garaje har mun fara Ashifa, sai muka ga ashe mun yi garaje. Mu dawo idan mun gama da na gidan namu sai mu fito waje. Kuma ina ga dai kamar gamawa da na gidan namu ma zai iya taimaka har ƙarshen rayuwarmu insha Allah, saboda nan tanadin da ba bai mana ba kaɗan ba ne, ba mu isa mu gama da shi ba. Kuma duk abin da ake samu a wajen za mu samu a gidan insha Allah. Da saboda haka muna kyauta zaton dai ko ba alwalan jiki akwai alwalan zuciya na gida ko, amma sun samu in an samu duka biyun yafi, amma an samu ɗaya ma alhamdulillah. Na san da irin malamin da suke gefe na kamar Malam Ali da iso yanzu, ina keta zaton iya da alwala idan manyan sufayen. Saboda haka mun kwana a shafi na 22, sikira na uku daga ƙasa, shine dai ina ga inda za a tashi insha Allah. Dala wanda kuma ya san yana da alwala an iso gun da ake yi da abin da ake sai a yi. Na wata la'atul kha'in.
وتلألأت الكائنة.
Na'am, yake cewa dukkan abin da ka sani a garin Madina har ma da kewaye yana walƙiya, yana ƙyalli.
بدوالئ السعودية.
Saboda ketowa na dace, ma'ana yana barka da zuwan annabi, saboda annabi zai fito dukkan abin da ka sani yana walƙiya, yana haske, kamar yadda in ka je gurin maulidi wanda Allah ya ba su dama za ka sanya abubuwa masu haske, yana walƙiya wal wal wal. Me ake nuna maka? Wai murna da samuwar annabi. To ba wai mu muka fara a wajen maulidin mu namu ne yanzu ba, tun wancan lokacin abin yana kyalli yana haske. Kar ka ɗauka wai a iya gidan ko kewaye, dukkan abin da ka sani kasantattu suna walƙiya, suna jin daɗi da ketowan annabi sallallahu alaihi wasallam.
وابتكرت الخلائق بقدومه.
Dukkan har yanzu dai halittu suna alfahari, suna jin daɗi da fitowansa, wanda idan baka gane ba ai wasu a cikin mutane ba su san waye za a haifa ba, amma da ita mamarsa da waɗanda suke tare da ita sun san waye za a haifa. Da dukkan dabbobi da kuma aljannu na ruwa da na kewaye sun san waye zai zo, suna alfahari, suna murna. Shine a can baya suke cewa, suna albishir da cewa muna murna da samun sauƙi bayan wahala da kuma daɗi, ma'ana da ƙoshi bayan yunwa. Na.
والعرب.
Larabawa.
والأعجم.
Da kuma wanda ma ba Larabawa ba.
وأكفت على بيت آمنة طيور.
Na tsuntsaye. Tsuntsaye wasu sun zo sun kewaye ɗakin Sayyidatuna Aminatu. Na manatirha.
نعم، مناقرها من الزمور.
Zumar al-akhdari. An kera su ne da wani gwalagwale koraye, su tsuntsayen kenan.
نعم.
Wa ajnihatuha min al-yaquti jawhariyati.
وأجنحتها من الياقوت.
Fukafukensu kuma na zinaru ne, suna nan suna kyalli. Gashi nan tsuntsu ne, amma kiransu ba irin tsuntsun koyan nan ba ne.
نعم.
Wane ɗawisu?
Duka sun zo sun kewaye ɗakin suna murna da saukan fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa tadallatil kawakib min as-samawati.
Dukkan taurari sun yi haske ba irin yadda kake kallo yanzu ba, suka yo kusa kusa kuma sun sako kamar in kai tsalle za ka iya tabawa, suna haske sun yi kusa da ɗakin Sayyidatuna Amina.
Na'am. Wa aqbala ila baiti Aminatu.
Na'am, sun fuskanci ɗakin Sayyidatuna Amina.
Wa arat rijal.
Na'am, sai ta ga wasu mazaje.
Waqafu fil hawa'i.
Na'am, suna tsaye amma su kafansu baya taba ƙasa fa. Gashi nan mutane ne su, ba wani abu suka riƙe a sama ba, sannan ba fuffuke suke kaɗa ba, amma dai kafansu baya taba ƙasa, suna reto a fuskan ɗakin nan.
Na'am. Bi aidihim.
Hannayensu.
Abarika.
Akwai wasu kore Na azurfa.
Min fiddati. Bisalasi.
Ciki kuma da ruwa.
Bisalasil zahabiyya.
Na'am, da wasu kofuna kuma na zinari, cikinsa akwai ruwa na salsabili.
Fiha ma'in min as-salsabili. Na'am. Fasharabat fazala.
Sai suka ba wa sai na ta sha.
Min al'alama biha min al'alami.
Fazala ma biya min alam, sai duk wani abu da take ji sai ya gushe.
Walam tazal.
Ita dai bata gushe ba.
Sayyidatu tushahidu min al-qara'i.
Na ita dai sai da bata gushe ba tana ta kallon abubuwa baƙi na ban mamaki.
Mu'jizatihi.
Na mu'jizozi.
Umuran.
Na al'amura.
Nuraniyatan.
Nuraniyati, na hasake wanda za ta ga abun kamar a mafarki.
Na'am.
Wani abun ba za ta gan shi zati na mutum direct ba, za ta gan shi ne haske kawai.
Na'am.
Tana ta kallon abubuwan mamaki wanda ba ta taɓa kallo ba a wannan lokaci.
Na'am. Wa min ajibi ayatihi.
Yana daga abubuwan mamaki na ayoyi.
Ma la tuhidu bihi al-uqulu.
Irin abubuwa wanda hankalin mutum ba zai iya kiyayewa ba, abubuwan da ke kallo idan mutum da hankali zai gwada zai haukace.
Na'am.
Kai ne baka taba kallo ba, kawai kana zaune sai ka ga mutum ya zo ya tsaya ba ɗaya ba ba biyu ba, da abubuwan da baka taba kallo, kuma kafansa baya taba ƙasa.
Na'am.
Ga tsuntsaye sun zo suna murna, sannan ga tauraru sun sako kamar ka miƙa hannu ka kama. Dole hankalinka ba zai iya ɗauka.
Wal afhamu.
Na'am, da fahimta.
Wa zalika fi lailatul isnaini.
Wannan ya faru ne a daren 12.
Min ba'dil isha'i.
Bayan sallan isha.
Ila dulu'il lam'ati.
Fajar.
Lam'atil fajariyati.
Wannan ya faru ne tun daga sallan isha take kallon wannan abubuwan har zuwa lokacin ketowan alfijir.
Fa akazaha al mukhal.
Sai abubuwa ya faru da ita na naƙuda.
Wa wada'atuhu sallallahu alaihi wa sallama.
To gashi nan dai sai gashi ta haifi sallallahu alaihi wa sallama.
Nuran.
Haske.
Yatala'la'u kalbadari.
Yana haske kamar wata lailatul tamamu, ranar da ya cika haskensa complete.
Wa yajibu alaina.
Ya wajaba a gare mu.
Ma'asharil hadirina.
Dukkan waɗannan mutane da muke tare a wannan guri ya wajaba a gare mu. Wasami ne da ma wanda suke ji daga cikin gida.
Sami'ina alqiyamu.
Ya wajaba kowa ya tashi ya miƙe inda zikir maulidi sharif, lokacin ambatan aihuwan sharifi.
Ta'azima.
Don girmamawa.
Liqudumi zatihi.
Saboda gabatowar zatin shi mai kwarjini.
Na'am. Fa ya sa'adatan.
Kai ya dacen wanda.
Man waqafa ta'azima.
Wanda ya tsaya don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam.
alal Aqdami.
Ya tsaya akan digadiginsa.
Na'am.
Sallallahu
Marhaba bika ya sayyidina.
وعلى آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى
آلك وسلم.
Marhaba bika, marhaba bika ya rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nabiyallah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kowa ya tsaya a tsaye a inda yake.
Allah ya cika muradi.
Ya kudura bukatunsa kan halin da ake ciki. Wani zai kudura na neman tuwo ne, wani na neman jari ne, wani na neman lafiya ne, wani na zaman shago ne, da mai neman sana'a, wani sana'a ma ba shi da shi. To kowa a kudure. Wani kuma na ga iyakacin buƙatar babbar da ya soyayyar annabi. To Allah ya kara wani san annabi. Wannan kowa mun yi tarayya a cikinsa, duk wanda gan shi a nan.